Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a na zo muku da wannan channel, wato Arewa Hustler, inda nake so in sha Allahu Rabbi, idan dai har kuka yi subscribing, da ikon Allah zan zo in koya abubuwa da yawa wanda ya shafi yadda ake samun kuɗi a intanet da duk abin da dai ya shafi zama like browsing a intanet da makamantansu. So wannan just introduction video ne game da abin da za mu yi kenan. Amma like nan ba da next video na insha Allah zan kawo video game da yadda ake samun kuɗi a Arewa. For example, bari in gwada searching restaurants in ga Katsina nan. Ina sa restaurant in Katsina. Alal misali kuna gani genuine places ne nan wuraren wanda ba yadda za a yi scamming ɗinka. Kowa kuna ganin ga location ɗin shi nan. Magama Restaurant, Salis Cuisine, Sala. So like duk wanda ka ga ya zo ya ɗora shagon shi ko business ɗin shi a Google, ka san cewa he is legit, ba fake ba ne. So for example kaman mata, for example masu son su dinga irin sayar da abubuwa, bari mu ga, kina son ki saida kaya ko kana son ka saida kaya, ba ka san ina za ka dinga sari ba, wurin wa za ka dinga sari. Akwai yanda za ka yi ta Google ka yi searching mutum, ka gano shi, sannan ku je ku yi magana da shi, ya dinga ba ka kaya bisa sari, kai kuma kana zuwa kana ɗora a status ka har Allah dai ya ba ka sa'a ka samu wanda zai saya, sai ka je ka anso kaya ka saida mashi, ka biya mai kaya kuɗinsa, kai kuma ka riƙe riba. So for example kamar mata masu saida jewelries, jewelry store in Katsina, bari mu gani. Misali ne zan bayar. Okay. Amma yana da kyau mutane kada su yi amfani da misali Katsina saboda kaman Kano is the best place na samun jewelry. So like idan kun lura a nan gurin kuna ganin ga shaguna nan wanda genuine shago ne, genuine location ne, legit, ba wai za su gudu da kuɗin ku ba ko wani abu. So business model ɗin nan shine, duk da dai a next video na nake so in fayyace yadda abin yake. Kuna gani ga shi nan, idan kun lura za ku ga shi shagon wannan mai ga location nan, ga komai, like ga map nan yana nuna mana in kana son ka je har shagon gashi, ga call kuna gani, like ga shi nan gurin ga call kuna gani, ga directions in za ka je, in za ku yi chatting da makamantansu. So duk abin da dai kuke buƙata, for example za ka yi contacting ɗin wannan. Farko abin da mutum zai yi shine za ku je ku bi wannan address ɗin, za ku je har shago, ku je ku ga irin kayayyakin da suke da su da makamantansu. Za ku yi musu magana, kamar yanzu ga wannan nan wurin sarƙoƙin nan, za ku yi magana da su, za su gaya muku yadda za su bar muku shi a farashin sari. Idan kun zo ku kuma abin da za ku yi shine za ku ɗora shi a duk wani kafa da kuka sani, za ku iya ɗora wanda mutane za su gani. Idan har suka saya a wurinku, ku kuma sai ku je ku.
Ku saya a wurin mutane. Ku saya a wurin shi wannan mutumin, sai ku tura ma masu kaya kayansu, ko kuma ku riƙe riba. Simple, kuna zaune a gida, hankalinku a kwance, bai hana ku yin duk transactions ɗinku ba da wasu abubuwa, kuna samun kuɗaɗe. So a wannan yanayi da muke ciki a wannan ƙasa, abin da mutum kawai zai yi ma kanshi shine ya taimaki kanshi, shine ya fara yin wani abu. So this is a clean, legit business, kuma mutane suna yi, suna making. So Allah ya sa mu dace. A next video na insha Allah zan yi breaking down duka wannan abubuwan na da ya shafi wannan business model ɗin, in fayyace muku kome da kome yadda ake gudanar da business ɗin. Insha Allahu Rabbi. So a nan zan tsaya sai wani lokaci in Allah ya kaimu. Da Allah ku yi haƙuri ku danna mun subscribe kuma ku yi liking na wannan video, saboda wannan channel ɗin insha Allahu akwai abubuwan da yawa wanda zan nuna muku mai matuƙar amfani sosai, mai taimako kuma sosai insha Allahu. Na gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi, sai wani lokaci.